Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Matasa maza da mata na ci gaba da tunzira a game da maganar zanga-zanga bayan kama Abu Salma da aka yi. Abu Salma dai shine wanda ya fara fitowa ya bayyana cewa duk malamin da ya hau kan mambari ya ƙara cewa wani kada a fita zanga-zanga, a jawo shi daga kan mambarin, wanda wannan ce ta sa a wannan furcin nan nasa ne sanadiyar yanzu kama shi, yana hannun hukuma, an kai shi an garkame shi, wanda wannan ce ta sa yanzu haka matasa maza da mata ke ci gaba da tunzira tare da mayar da zazzafan martani zuwa ga malamai wa'anda suke hana a yi wannan zanga-zanga da kuma gwamnati. Insha Allahu ba yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku wata matashiya wacce ita ma ta tunzira ta fito ta ƙara kwakkwaɓawa malamai magana akan maganar malaman da suke ƙoƙarin hana zanga-zanga, tare da maimaita abin da Abu Salma ya maimaita ya aka kama shi, inda ta ce in an isa a fito a kama ta, ta maimaita da so. Inda kuma za mu ƙara kawo muku matashin malamin nan inda shi ma yi wa malamai mayar da wa malamai zazzafin martani tare da mayarwa da gwamnati martani akan kama Abu Salma aka yi, inda malamin yake bayyana cewa ga matasan kudu nan suna abin da suka ga dama, amma gwamnati ta kama su, sai 'yan arewa aka rena hankali da sauran maganganu. Insha Allahu da za mu kawo muku wanda shi wannan malami yayi da wannan matashiya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Duk malamin da ya ce kar ku yi zanga-zanga, in yana kan mambari ku harbo shi akan mambarin. In ka tsaya ka ƙare wa rigar jikinsa kallo, za ka tabbatar baya cikin wannan wahalar. Wani ne ya ce in na isa na maimaita abin da Abu Salma ya faɗa na ga me zai faru, na maimaita. Ai shi Abu Salma sai yanzu ɗauri ya zo kan shi. Ni kwa ɗauri ya zo kaina tun a lokacin da ni nake tunanin ni ban isa ɗauri ba ma. Aka ɗaure ni kuma aka nuna min Najeriya dokar ta masu kuɗi ce. Aka zalunce ni saboda ni 'yar talaka ce. Bayan an ɗaure ni an sake ni, aka zo kuma aka yi ƙoƙarin a tilasta min sai dai in ci abin da aka ɗaure ni daban, yanzu abin da ake ƙarata da ban a kai. Na ce ban yadda ba. Ƙiri-ƙiri wanda suka yi ƙarata suka daina zuwa kotu. Ni kuma duk wata, duk ƙarshen wata zan taka na je kotu. Ni yanzu ɗauri wallahi baya firgita ni, sai dai wani abin daban. An faɗa Najeriya ƙasar masu doka, ƙasar masu kuɗi ce. Mai kuɗi ne kawai yake da iko, yake da ‘yanci. In ba a wannan midiya ba, ba ta inda talaka zai fito ya faɗi damuwarsa a saurare shi. In police station aka kai ka a wulaƙance kake, ba ka da kuɗi. In kotu aka kai ka a wulaƙance kake. Alƙali kamar ana tunzura shi ya tura ka prison. Duk wanda aka riga aka kai shi prison an goge mai duk wata hadda a rayuwarsa. Kun san masifar da talaka yake ciki? Ba ku sani ba saboda ba kwa cikinta. Talaka zai kwana ya wuni bai ci ba bai sha ba, amma ya yi ƙoƙarin ya fito ya zanga-zanga don yana tunanin zai samu mafita. Kun fito kun yi ca a kai. Wanda zai ce zanga-zanga haramun ce daban, wanda zai zo ya ce ai daman ta'addanci suke so su yi duk daban. Ai talaka ya daɗe da zama a cikin ta'addanci, don koyaushe shi ta'addanci ake aikata wa rayuwarsa. Ko don ku kuna cikin jin daɗi, kuna kwana a AC da iyalanku. Ku bar matasa su fito su yi zanga-zanga, Allah zai kare su. Allah shi yake kare bawansa, ba wani ƙato ba. Ba abin da kuka isa ku yi wanda Allah bai ƙaddara wa bawa ba. Mulkin zalunci a Najeriya yayi yawa, yayi yawa. Ba abin da shugabannin nan suke yi sai ɗumama kujera da cin hakkin talakawa. Sai an yi magana ku ringa bi ɗaya bayan ɗaya kuna kama talakawa. Da 'yan Boko Haram, 'yan bindiga kai, kidnappers, da su za ku fito ku yi tataɓarza, mu san cikakkun ku maza ne kuma cikakkun shugabanni muka zaɓa. Kama talaka da kuke daudu ce.
An faɗa, kama talaka da kuke daudu ce, ku zama cikakkun maza.
Sai gashi daga Larabar da ta wuce zuwa yau ɗin nan Litinin, a waɗanda suka yi magana kan zanga-zangar nan da ake nema a shirya ta, mutum biyu waɗanda aka ji a social media kenan ma, mutum biyu aka kama. Amma ga 'yan ta'adda can suna yin ta'addanci, ba wanda ya kama su. Igbohon nan ɗan ta'adda ne cikakke. Idan a cikin masu zanga-zanga, musamman Abu Salma da aka fara kamawa, idan Abu Salma ya faɗi maganar da za ta kawo yamutsi ko kuma ta yi threatening na security, ma'ana ya faɗe ta ta hargitsa gari, to Igboho da ya ce 'yan arewa su bar Oyo, a kalli maganar Abu Salma, a kalli maganar Igboho, wacce ce Igboho, wacce magana ce tafi muni? Amma ga Igboho can yana yawo saboda yaron Tinubu ne, ba wanda ya kama shi. Shi yasa muke cewa gwamnatin Najeriya ba ta da adalci, kuma zalunci ya cika ta yi mata kanta da katutu. Dole mu faɗa mata, saboda babu yanda za a yi a dinga yin yar mora da bowa. Idan dan arewa ya laifin da bai taka kara ya karya ba, a kama shi a kulle shi. Dan kudu sai ya laifin da har da kashe mutane, amma ba za a masa komai ba. Yanzu Nnamdi Kanu ake magana. Nnamdi Kanu da ya kashe sama da mutum, gwamnatin Buhari da ta wuce, lissafin da ta bawa alƙalan da aka kai Nnamdi Kanu kotu, sama da mutum 100 sojoji da 'yan sanda da wannan Nnamdi Kanu ya kashe da shi da yaransa. Amma yanzu maganar da ake fa a gwamnatin Tinubu nan fa, za a saki Nnamdi Kanu araha, wai ya tuba ya daina, ya yafe masa, ya ƙara gaba. Amma ga sa Abu Salma can an je an kama su, an kai shi prison ba, an ce shari'a sai nan da sati 2. Mu duk wanda ya laifi ba ma against nan me yasa aka kama shi, amma haka ya kamata a dinga yi. Kuma laifin da shi Abu Salma ya fito fa ya ce ya janye maganganun da ya gaba ɗaya, ya ce ya janye su ma gabaki ɗaya, shi zanga-zangan ma ya fasa, ba zai fita ba. Amma duk da haka gwamnati bata ga wannan mata kama shi. Saboda me? Saboda kurin dan arewa ne. Wallahi in dan kudu ne ba za a kama shi ba, na rantse da Allah. In za a kama shi kuma, in an yi sa a je a kama Igboho mana, ko shi bai laifin da ya kamata a kama shi ba, amma sai in arewa. Yanzu bayan Abu Salma da kuka je kuka kama, yanzu kun je kun sami yaro kurin yana sayar da riguna a kasuwar Kantin Kwari, wanda ake kiransa Bashir Yunus, Bashir Yunusa. Haka kurin DSS sun je sun kama shi, kuma wai sun ce ba su kama shi ba. Wallahi ƙarya ne, an kama shi domin yan uwansa sun tabbatar da jami'an tsaro ne suka zo suka kama shi. An kama shi, an yi gaba da shi. Amnesty sai da ta yi magana, Amnesty ta ce a sake shi nan take, sannan DSS za su fito su ce wasu ba su kama shi ba. Ya okay, in dai har hukuma jami'an tsaron Najeriya za su dinga zuwa suna kama mutum, in sun kama mutum kuma gashi su suka je suka kama shi, kuma daga baya su ce ba su kama shi ba, to kidnapping kenan aka yi. Ai in dai za a kama mutum, jami'an tsaro su kama mutum, kuma a zuwa ce ba shi wai ba su kama shi ba, kidnapping kenan. Me kuke jin tsoro? Duk wanda kuka kama an kira ku an ce ku eh mun kama shi ne muna bincike. Amma sai ku kama mutum kuma sai a zo a ce ba kama shi ba. Ya za ku mai da mu gida da ku mai da mu san abin da muke yi ba? Kuma wallahi kama kama mutane da kuke, wallahi ba zai haifar muku da ɗa mai ido ba. Abubuwa guda biyu ne kurin zan ba ku shawara akan wannan abin da kuke yi. Kurin guda biyu. Na farko, ko in ce guda uku. Na farko, 'yan ta'addan da ke kudancin Najeriya wanda suke yin abubuwan da sun fi mutanenmu na suke laifukan da sun fi mutanenmu na arewa, duk ku aje a kama su, sai mu tabbatar cewa ai adalci ne ake yi. Idan an kama 'yan kudu irin su Igboho da suke zuwa suna cewa 'yan arewa su bar kudu da ƙarfin tsiya bayan 'yan iskan gari ne su, idan an kama su Igboho an yi hukunci a kansu, to duk wanda za a kama a ɓangaren arewa an yi hukunci a kansa, mu ba za mu ce komai ba. Amma ba kama irin su Igboho ba. To ku kama irin su Igboho sai mu tabbatar da gaske ake yi. In ba kama su ba kuma mun san ƙarya ne, 'yan arewa ne ake zalunta saboda an raina mu, an mai da mu gidadawa, ba mu san abin da muke wato ƙarya ne. Kuma Abu Salma laifin da yayi wallahi bai kai kwatar na Igboho ba. Kwatar laifin Igboho bai kai ba. Na Igboho bai rabe dan uwan Tinubu, laifin Abu Salma ko rabin nasa bai kai ba. Amma Igboho yana nan yana yawo, Abu Salma yana can a prison. To ku kama su Igboho sai mu san da gaske kuke yi. In ku kun kasa kama su, mun san zalunci ne ake wa mutanen mu na arewa, saboda kurin ba yanda za su yi a ganin ku. Kuma wallahi da yanda za su yi, lokaci ne wannan kenan. In ba ku kama, ko ku kama su Igboho sai mu san da gaske ne, ko kuma maganar zanga-zangan nan da ta daga muku hankali kuka rasa yadda za ku yi, abin da ya kamata ku yi, a tura motion majalisa mana a sauke zanga-zanga a Najeriya kurin a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, a ce an daina, babu ita, ba alamar ta. Duk wanda ya ce zanga-zanga kawai ta'addanci zai yi. In aka sauke babu ita constitution, mun daina cewa ai mun daina kiranta, an wuce gurin. Amma tana cikin constitution, ku ce ba za a yi ba, ai ƙarya kenan, ƙarya annan.
Domin tana cikin constitution, kuma ta ba wa ɗan Najeriya, constitution ya ba ɗan Najeriya dama, sashin ya ba ɗan Najeriya dama ya fito ya zanga-zangar lumana, ya nuna fushinsa kan abin da aka zalunce shi. Zanga-zanga inda ta lumana mutum zai an ce je, akan me za ku hana mu? Ku fito ku ba mu tsaro, mu zo mu zanga-zanga mu kawai, mu kama gaban mu. Wannan shine gaskiyar magana. In ba ku goge ba kuwa, kun ga duk maganar da kuke kawai duk aikin banza kuke. Ko kuma abu na ƙarshe, Tinubu ya mai da tallafin man fetur, tunda ba nasu ba ne, ba na gidansu ba ne, namu ne. Ai ba kuɗin sa ba ne, haƙƙinmu ne mu 'yan Najeriya, dukiyar mu ce da ita ya zo, ba ga ta ba. Mu 'yan Najeriya dukiyar mu ce, haƙƙin mu ne. Man fetur ɗin nan ba nasa ba ne. Yadda yake jin yana da haƙƙi, muna da haƙƙi. Ya mayar mana da tallafin dan namu ne. In an yi a cikin uku duk guda ɗayan kuka yi wannan, ba za ku samu matsala da mu ba, za mu dinga ganin kamar da gaske ne adalci za a yi. Amma sai Ibo suna laifi ba a kama su ba, an je an kama su Abu Salma. Maganar zanga-zanga na cikin kundin tsarin mulki, kuna da nema ku dinga kama mu, domin mu da kanmu da muke muna kan layi a kaman da za ku yi, kuma Allah ya ba ku sa'a, ba mu hana ku ka kama mu ba. Wallahi Allah ya ba ku sa'a. Duk wanda zai kama mu, ƙofa buɗe take, zai kama mu. Kuma Allah ya sa in kun kama mu, ku ne ajalin mu, mu mutu a hannunku, sai mu ganin an je lahira mu ga abin da yanda za a karke mu da ku. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka zanga-zanga za mu fito, kuma ku ba mu kariya ta yanda ba wani a cikin mu wanda zai ji ciwo. In wani ya zo zai yi barna, zai barna dukiyoyin mutane, kuna da 'yan sanda, kuna da sojoji, ku hana shi a can gefe. Wannan shine gaskiyar magana. Amma ma dama akwai wannan magana cikin kundin tsarin mulki, ba wanda ya sai hana mutane. Kuma wallahi ku daina kama mana mutane. A daina kama mana mutane ba su yi laifin komai ba. A daina kama mana mutane ba su yi laifin komai ba. A daina kama mana mutane ba su yi laifin komai ba, domin zalunci ne. Kuma abin da zan rufe da shi na ƙarshe shine, wallahi kama wannan Abu Salma, malaman da suke ganin sun ji daɗi, wallahi kun gama jin kunya. Ni na ce duk malamin da yake ya ji daɗi an kama abu ɗalibin ka an kama shi wai saboda ya ce in kawo mumbari a rikito ka. To waye ne zai rikito ka ma kan mumbari? Ba ya faɗa ba ne kurin ya ƙara gaba, shi ma ya ji daɗin bakin sa, sai wani ya zo kurin kana huɗu ba sai rikito ka. Mu da muke da aikin yi, muke da aikin da za mu fito zanga zanga, kuma mu je muna rikito malamai kan mumbari, hauka muke yi. Amma wani ya ji daɗi saboda an kama Abu Salma da ya ce zai rikito malamai. Shi kuma malami ne, kuma an yi magana ce shi dan ahalin sunna ne, sunnar kuma irin ta annabi. Annabi Anas bin Malik, Allah ya kare da gare shi, kadimin annabi sallallahu alaihi wasallama ne, yace bai taɓa wa annabi laifi ya gani a jikin fuskar alamun a fuskar annabi, annabi ya nuna masa shi ya mai laifi ba. Haka ake yin sunna. Annabi bai taɓa nuna masa alamun fushi ba, in ji Anas. Amma ku a yau ɗalibin kun yi muku ba daidai ba, so kuke a ci mutuncinsa, so kuke a mai rashin arziki, kun ji daɗi, kuma ku ƴan halin sunna ne. Sannan Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, qalbi lam faddu min hawlik. Allah ya ce wa annabi, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah subhanahu wataala ya nuna annabi cewa da ka zama mai kaushin hali da sahabbai sun watse, to kai musu afuwa kuma ka nema musu gafara Allah. Haka kuke? Dan wallahi ni na san a cikin malaman da suke kiran kansu Ahlus sunna akwai wanda in dai dan Ahlus sunna ne shi shedan ma dan Ahlus sunna ne, na rantsi da Allah. Wannan guri shine in za mu gyara halin mu gaba ɗaya mu gyara, in kuma ba za mu gyara ba, ai duk mu ne yan arewan ko, wallahi ga bala'i ne yana tinkaro mu sai yanda hali yayi. Wassalamu alaikum.
To alhamdulillah ‘yan uwa, yacca matasa suke ci gaba da ƙara tunzura tare da bijirewa maganganun da malaman da ba sa son a yi zanga-zanga suka fito suka yi, inda malaman suke bayyana wa duniya cewa lallai matasa kada su sake su fito zanga-zangan nan, haramun ce, ba alheri ba ce ba da sauransu. An ji yacca muka kawo muku matashiyar da ta fito ta maimaita abin da Abu Salma Tattam ya maimaita, tare da bayyana cewa su fa wa'annan malaman suna kwana a cikin gidajensu cikin AC da 'ya'yansu, ba su san wahalar da shi talakawa suke sha ba, za su fito su ce kada a yi zanga-zanga, tare da kuma ƙara maiwa da gwamnati, jami'an gwamnati martani da akan wannan abu da ya faru na kama Abu Salma. Sannan an ji yacca shi ma shehin malami matashi shi ma ya fito ya mayar da martani, ya maiwa da malamai martani, kuma ya maiwa da gwamnati martani akan kama Abu Salma da aka yi, da yacca malamin ya nuna cewa ana raina wa 'yan arewa hankali.
Abubuwan da 'yan kudu suke yi ya ninninka abin da Abu Salma ya yi, amma ba a taɓa kama su ba, sai 'yan arewa za a kama, da sauran maganganu dai da shehin malami ya faɗa da ita wannan yarinya ta faɗa. To fa fatan ma'ana Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Wannan halin matsin rayuwa da talauci da aka ƙaƙafa wa al'umma yake damun al'umma, ya rabbul alamin, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah ka sassauta mana, ka kawo mana sauƙi, ka sauƙaƙe mana wannan abubuwa da yake faruwa na tsadar rayuwa da rashin zaman lafiya a wasu sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban tare da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.